Ɗaliban makarantar kimiyya da fasaha ta gwamnatin tarayyar Najeriya 10 ne aka kashe a garin Nekede da ke jihar Imo sakamakon mummunan rikici tsakanin ƙungiyoyin matsafa da basa ga maciji da juna. Mazauna yankin duk sun ƙauracewa gidajensu don fargaba abin da ka iya zuwa ya dawo. Hakanan kuma hukuma ta rufe makarantar. Lamarin da ya sa harkokin karatu suka tsaya cak. Rundunar 'yan sandan jihar ta Imo ta ce ta tura jami'anta domin tabbatar da tsaro a yankunan da ake fama da tashin hankula, kuma ta ce har ta kama wasu da ke da hannu a cikin rikicin. Ana sa ran cewa yau Litinin ne wani babban limamin coci a Faransa mai suna Philippe Barbarin zai nufi birnin Roma domin gabatar da takardar murabus ɗinsa ga Papa Roma bayan da aka yanke masa hukuncin watanni 6 a gidan yari bisa laifukan rufe asiri ga limaman coci masu lalata da ƙananan yara da ke ƙarƙashin kulawar cocin. Kotu ta sami Cardinal Barbarin ne da laifin rufawa wani limamin coci na birnin Lyon mai suna Bernard Preynat asiri bayan da aka ta samunsa da laifin lalata da ƙananan yara a shekarar 1980 da kuma shekarar 1990. Hukuncin ya zo daidai da lokacin da Papa Roma Francis ke fafutukar dawo da martabar cocin bayan da aka ta samun jigajiganta da laifukan fyaɗe musamman ga ƙananan yara da ake ba su amana daga sassa daban-daban na duniya. A ƙasar Argentina an cafke wasu mata da miji 'yan ƙasar Iran a filin jirgin saman Buenos Aires da takardun tafiya na bogi. An kama Sajad Nasrina da matarsa Mashhura Sabas Ali ɗauke da fasfunan Isra'ila da ke ɗauke da sunayen bogi a daidai lokacin da ake bikin tunawa da wani harin ƙunar baƙin wake da wasu mayaka na ƙasar Iran suka ɗauki nauyin aikatawa a ofishin jakadancin Isra'ila na Buenos Aires a shekarar 1992. A yanzu dai ma'auratan na hannun hukumomin Argentina bisa zargin yunƙurin kai harin ta'addanci. A Zimbabwe akalla mutane 89 ne suka rasa rayukansu sakamakon wata ambaliyar ruwa da ta mamaye yankunan kan iyakar ƙasar Mozambique. Ambaliyar ta afku ne sakamakon matsanancin ruwan sama tare da iska mai tsanani da aka share kwanaki ana yi a yankin. Dama dai ambaliyar ta yi sanadiyar mutuwar mutane akalla 100 a ƙasashen Mozambique da Malawi da ke makwabtaka da Zimbabwe din. Rahotanni sun nuna cewa dubban mutane sun koma rayuwa bisa tsaunuka domin gujewa ambaliyar, a yayin da da yawa daga cikinsu suka kasa samun sukunin birne 'yan uwansu da suka rasa rayukansu. Wasu 'yan bindiga sun halaka shanu 81 sun kuma yi awon gaba da wasu 32 a yankin Kwal da ke karamar hukumar Basa a cikin jihar Filato. A lokuta daban-daban ƙungiyar Miyetti Allah da wata ƙungiya ta matasan Fulani mai suna John da Jan Fulani Association sun ɗaura alhakin irin wannan aika-aika akan wasu 'yan bindiga da ake ce ma Irigwe Militant. Amma duk da haka shugabannin ƙungiyoyin sun kai kowannensu ga hukumomin tsaro, suna jiran ganin matakin da hukumomin za su ɗauka. Jami'an tsaron jamhuriyar Nijar sun cafke wasu mafarauta 'yan Najeriya ɗauke da sassa daban-daban na dabbobin dawa da aka hana farautar su a wani gandun daji da ke kan iyakar Nijar da Burkina Faso da ƙasar Benin. Jami'an kare gandun daji a jihar Bosso ne suka damƙe mafarautan ɗauke da hauren giwa da kawunan birai da na bauna da fatar kasa da wasu macizan. Ƙasashen Nijar da Burkina Faso da Benin sun fara fitar da sanarwar haramta farautar dabbobin dawa tuntuni, kuma sun sanya dokoki masu tsauri akan hakan.